الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلكم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka na Juma'a, wanda shine yini na 27 ga wannan wata na bakwai a Musulunci, hijira ta manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da sha nawa ne? 16 ga watan ɗaya miladiya, shekara 2026, wanda muna karatu ne a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauzi, da ke nan wato garin Arlit. Kuma muna karatu ne a cikin littafin wato Minhajul Muslimi, tafarkin mutum musulmi, wanda a yau gabar da za mu tashi a kanta shine almaddatu thalitha fi hukumul khiyar fil bai. Duk da sati da ya wuce mun karanta gaba ɗaya a ciki, to da abin ya tafi da kyau shine sai mu sake karanta wannan gabar. Kenan madda ta uku za ta yi magana ne a cikin hukuncin zaɓi a cikin kasuwa, a ba mutum zaɓi, a yi yarjejeniya, na yarda, ka yarda, yawwa. To akan wannan ne karatun wannan gabar za ta yi bayani a kai. Malam ya ce, shuri alkhiyaru fil bai'i, an shar'anta yin zaɓi a cikin kasuwa, fi iddati masaila, cikin mas'aloli masu yawa, ɓangarori daban-daban na saye da siyarwa aka shar'anta wato ba mutum zaɓi. Wahiya, ita ce, na ɗaya, ma damal ba'i wal mushtari fil majlisi qabla an yatafarraqa falikullin minhum al khiyar. Matuƙar dai mai saye da mai siyarwa, alba'i'u shine mai siyarwa, wal mushtari da mai saye, suna majalisi guda ɗaya, suna cikin rumfa ɗaya, matuƙar dai ba su rabu ba, to suna da zaɓi cikin cinikin da suka ƙulla. Fi imda'il bai'i, cikin zartar da wannan kasuwa, a tabbatar da ita, au faskhihi, ko kuma buɗe wannan ciniki a ce an fasa. Liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, albayyani bil khiyari, masu cinikayya guda biyu suna da zaɓi, malam ya tafarraƙa, matuƙar dai ba su rabu da juna ba. Fa in sadaqa, idan sun faɗi gaskiya, sun yi gaskiya cikin cinikayyarsu, wa bayyana, kuma suka bayyana aibin da ke cikin kayansu na sayarwa, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Wa in katama, idan ko suka ɓoye gaskiya, wa kadhaba, suka yi ƙarya, suka ɓoye gaskiya, suka yi ƙarya wa junansu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, muhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya shafi albarka wato kasuwarsu, sai Allah ya ɗebe ma kasuwarsu albarka, ya zamanto babu wani abu da za su samu na daraja ko albarka ko kima ko mutunci a cikin wannan saye da siyarwa. Ga riba amma kuma ba ta da unwani, saboda ƙaryar da aka yi albarka ciki ta fita, saboda wato rishin faɗin gaskiya da aka yi, albarka ta kori daga cikin wannan cinikayya. A wannan gabar ana karantar da muhimmin abu.
Duk abin da zaka siyar, to ya kamata ka yi bayanin aibinsa kafin ka saida ma wanda zai siye shi. Kamar yadda aka ce ɗaya daga cikin magabata ya zo ya kawo wato ainihin jaki kasuwa zai siyar. Shi kenan sai wani ɗaya daga cikin magabatan ya zo ya ce da shi, wannan jakin ka yarda min shi in saye shi? Ya ce, inda na yardan maka ka saye shi, ai ni ma da ban kawo shi kasuwa ba. A ƙarƙashin ka'ida ta la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk abin da kake so ma kanka na alkhairi sai ka so mawa dan uwanka shi. Amma yana gudun illar jakin kuma ya za ya saida ma dan uwan shi ita. Yace inda na yardan ma kaina shi, ai ba zan kawo shi kasuwa ba. To ya za a yi kuma yanzu ni in yardan maka shi? A'a, lalataccen jaki ne, in ka saye ka saye, kai ka sani, amma ni na gaya ma gaskiya. Ko ba haka ba? To haka ake buƙata. Duk abin da zaka siyar ka ga illar da ke tare da shi. In ya so mai siye in ya je ya gani ya ce shi ɗan takife ne, to shi kenan shi a ciki, kai dai ka hita haƙƙin shi. Na biyu ya ce, idza ishtarata ahadul ba'i'ain, idan ɗaya daga cikin masu cinikayya ya yi sharaɗi muddatan mu'ayyana, tsawon wani lokaci ayyananne, lil khiyar, ya ce siyar mun kaza amma nan da wata 3, in bai samu matsala ba shi kenan na yadda, in kuma ya samu matsala zan dawo maka da kayanka, a yi sharaɗi. Ya ce fattafaqa ala zalika, sai suka yi itifaki akan haka, fahuma idan bil khiyar, to su masu saye ɗin nan da siyarwa a wannan lokacin suna da zaɓi hatta tanqadiyal muddatu, har sai tsawon wannan lokacin ya ƙare. Wata 3 yasa ka yadda ka ce ka amince, wata 3 suna cika babu matsala, da kwana ɗaya sai abin ya lalace, oho, adadin da aka sa ya ƙare. Zancen ya dawo ya ce ya sami illa bai taso ba, saboda ƙa'idar da kuka yi ta wuce. Thumma yumdil bai'a, sannan ya zartar da wannan ciniki, li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna nan akan sharuɗansu da suka gindaya wa junansu, ba a saba wannan ka'ida. Dole kenan in wane ya ma sharaɗi cikin sayan abu, to dole ka tabbatar in ka yarda da shi kake so ka siyar maka, ya haƙura da abin da ya gindaya ma. In ka ji ka gani shi kenan, in ya samu matsala kafin lokacin, kai ke da asara, shi kan baya da, saboda ya riga ya sama sharaɗi. Na uku ya ce, idza ghabana ahaduhum al-akhara ghabnan fahishan, idan ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da mai saye da mai siyarwa ya yaudari ɗan uwansa yaudara kuma wadda take mummunan yaudara, ya bugi hancinsa. Ka san gabanu ko? Ko bugun hanci, ya sayar ma abu da kuɗi masu tarin yawa, alhali abin kuma arha ne da shi kamar fiya wata, sai ya sayar ma shi da tsada kamar zinariya. Kaga ya bugi hancinka, shine gaban. Idza ghabana ahaduhum al-akhara ghabnan fahishan, idan ɗaya ya wato ainihin bugi hancin ɗaya ta hanyar saida mai abu da kuɗi sama, to kuma saidawa wadda take kuɗin ya hau sama sosai, bi an balagal ghabnu ath-thulutha, ta yadda kuɗin da ya ƙara ne sun kai kashi ɗaya cikin ukun kuɗin abu. Abin za a sayar da shi ne jika 3, sai ya sayar masa da shi jika na jika 4, ko jika 4 zuwa 4.50 ko da rabi haka. Kamar ya san sa, ai shi wanga su 'yan kasuwar mu rishin imani ne gare su. Shi wanga ba wai ba, shi wanga cuta ce. Wani zai ce ai kasuwa ce, ba haka ake kasuwa ba, wanga zalunci. Kai ba ka so a saida ma shi haka, dan me kake saida ma 'yan uwanka haka nan? Ka sau abu 100 ba wani abu, ka saida shi 300. Haba malam. Ko jika, har ma jika 5. Litir guda jika 5. Wani abu sai Arlit. Kuma yanzu wannan mutumin ya ce wallahi ni mummuni ne, sallah biyar nake kullum.
Jika 5 wa litir guda, saboda ya ga kai halin kaka ka shiga, kana da wata larura wadda dole sai ka je ta da wannan mashin ɗin. In baka je ta ba, ko da wannan motar, in baka je ta ba za a samu wani babban asara ko akasi. Shi kuma maimakon ya tausaya maka, a'a, ba tausayi ko misƙala zarrati. Ɗan nan na ji ana cewa wani cikin bai kai wata guda ba ya haɗa kuɗi da kuɗin isansin irin wanga wanda yake saidawa jika 3, jika 3, jika 3, sai ya je ya siyo mashin. Da ya siyo mashin ba sai ya auna shekara ba, ya hau mashin ɗin cikin wanga fitinar da ake, ya hau mashin ɗin ya ƙure shi da wuta, ya je ya kashe kanshi, ya mutu. Yana jin daɗi ya samu riba, ya bugi hancin mu, daga ƙarshe kuma ya tuntsire ya tafi lahira. To me aka samu? Wace riba ke da ka tausaya ma ƴan uwanka. Irhamu man fil ardi, Allah ya ce, yarhamukum man fis sama'i. Ku tausaya ma ƴan uwanku da ke nan bayan ƙasa, Allah da ke sama ya tausaya muku. Amma ba ka da tausayi ko misƙala zarratin, kuma ba ka jin kunya, ba tsoron Allah. Ɗari ba wani abu ka siyo abin kawai kuma jika 2 da rabi, 300, jika 5 kaji saya. In ba ka saya ka tafi kai ka sani, bala'i ya ne doka dole ka sai.
Ɓoyewa ne suke masu ake
Ɓoyewa suke sai bala'i ya kai bala'i. Duka yawan ga cikin shi.
Fatan ne ake bala'i.
Eh, a shi ne ake wata. To cikin duwan gababin wagga gabar duka sai ka ji wayan ga abubuwan akwai su. Shine ka sai abu ka ɓoye shi lokacin buƙata sai ya kai halin kakanika yi, wanda ɓarawo kaɗai ke iya sayan abin haka nan. Ɗan washi ne, don haka shi ba dama kuɗin da zai saya na sata ne, kuma inda zai je wajen sata ne, ba zuwa shi bace, ba wahala shi bace. Amma mutum bawan Allah ka kuntata ne, wallahi ba daidai ba ne. Kenan ya ce fa akthara, ko kuma ya siyar masa shi da kuɗi mafi yawa, wato ya ƙara mai kuɗi sama da kashi ɗaya a cikin ukun kuɗin abu. Bi an ba'ahu ma yusawi asharata bi 15, ta hanyar ya saida mai abin da zai kai wato ainihin me yake da suna, misali a ce jaka 10, sai ya siyar masa jaka 15, aw bi 20 mathalan, ko kuma ya sayar masa shi jaka 20. Jaka 10 yake amma sai ya saida mai shi jaka 20. To kaga mu yan isan sun ma ai kaga sun wuce haka. Dala 100 yake ya saida ya jaka 5. Yaya ka gani? To wanga ma aka ce cuta ce, balle wancan. Kai jama'a, kuma wallahi su muke Allah ya ba mu aljanna ta firdaus. Yace fa inna lil mushtari al fasakha. To wannan wanda ya sayi wannan kaya, in ya gano an bugi hancinsa, yana da ikon ya zo ya buɗe wannan kasuwa ya ce a'a, na gane an yaudare ni, ga kayanka, ba ni kuɗi na, saboda na tambaya a can shagon an ce kaza yake, kai kuma kaza ka siyar min shi, kuma kalitan su ɗaya, babu wani bambanci. In za ka siyar min yadda ake siyarwa can, ka bani cikon kuɗi na, in ba haka ba, ba ni kuɗi na in je can in siya, ga abin ka, ba abin da ya same shi. Shikenan. Shine sai ya ce awul akhdha bil qimati al maluma, ko kuma ya riƙe abin da ƙimar shi wadda take sananniya, inda ake saida shi can shagon, sai ya ce tunda a kai ka gano kenan, wato ka gano cutar ka zan yi, tunda ka gane yanzu bari bari ba an saida ma shi jika 10, ga sauran cikon jika 10 ka. Ba akwai masu yin haka ba? Akwai waɗanda su suna haka, sai su maida ma kuɗinka dan baya so makwauta nan su gano ya damfare ka tukunna. Ya manta Allah yana jin shi. A wai shi mutane ne makwauta ba so su damfare su gane. Eh, wanga shi ne dan kowan imani ne. Eh, shi wanga da dan sauran shi cikin imani. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lilladhi kana wato yughban fi shara'i lida'afi aqalihi, ga mutumin da ya kasance ana yaudararsa cikin sayansa da cikin sayan kayayyakinsa saboda yana da raunin hankali, saboda an gane baya da cikakkiyar lissafi, da ya zo sayan abu sai a zurma mai kuɗi, a buge shi, a damfare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, man bayata, duk wanda zaka sayi abu wajensa, faƙul, ka ce da shi, la khilaba, babu yaudara malam, kakka yaudare ni fa, A cikin saye da siyarwar nan tsakanina da kai babu yaudara. Ai la khida'ata, kar ka yaudare ni. Fa innahu mata zahara annahu gubina raja ala man gabanahu bi raddi az-za'id ilayhi. Domin duk lokacin da ya tuna da cewa wani abu ya bayyana na cewa an yaudare shi, zai dawo zuwa ga mutumin da ya yaudare shi ta hanyar ya dawo masa da abin da ya ɗora masa akan wannan kaya nashi, aw bi faskhil bai'i, ko kuma a buɗe wannan kasuwar, a ce kasuwa ta lalace, ba ni kuɗi na, ga kayanka, shikenan, ko kuma ka dawo min da abin da ka ɗora min ɗoriya a sama, in ba haka ba to akwai matsala. Wannan ƙa'ida ce kuma duk mutum wanda yake kasuwanci ana so ya tabbatar da haka. Na huɗu ya ce, idza dallasa al-ba'i'u fil mabi'i bi an azhara al-hasana wa akhfa al-qabiha. Idan mai sai da kaya wato ya bayyana wani nau'i na yaudara, shine dallasa, ya nuna abin shi lafiyayye ne, ya bayyanar da kyan abin, ya ɓoye aibin da ke tare da abin, aw azhara saliha, ko kuma ya bayyana cewa abin nan ingantacce ne, wa abtana al-fasida, kenan ya bayyanar da ɓangaren da ke da kyau, ɓangaren da baya da kyau shi sai ya ɓoye shi. Nan baya abin ya lalace, amma ta gaba yana da kyau, sai ya faka ma wajen gaban, sai ka kalla, sai ka siya, sai bayan ya tafi sai ka ga bayan ashe duk lalatacce ne. To in haka nan ne, irin wannan shine wato tadlisi. Shine sai ce ni wato au jama'a allabana fi dar'i shati, ko kuma mutum ya wato ya ɗaure akuya ko tinkiya ta yi kwana 3 ko abin da ya kama da haka ba a tatsi madararta ba, tana ci tana ƙoshi, kaga hantsarta za ta cika da madara. Wanda yake buƙatar siyan dabba mai nono yana ganin ta sai ce wannan da alama idan mutum ya saye ta zai dinga samun madara a jikinta, sai ya saya, sai daga baya ya gano ashe yaudarar shi aka yi, riƙe ta aka yi, aka yin amfani da madararta har ta kai wannan lokacin, sannan wani abu ya taru cikin jikinta, aka zo aka sayar dan a damfari shi mutumin da ya siye ta. To irin wannan ya ce fa inna lil mushtari al khiyara fil fasqi aw al imda'i. A irin wannan halin ya tabbata ga wanda ya sayi kayan, in yana so a buɗe wannan cinikin ya dawo ya ce ban na fasa, ko kuma in yana so ya zartar da kasuwancin ya ce ba komi, ai yaudara ta yi, shi ya sani tsakanin shi da Allah ne. Kaga har yanzu dai ɗan kasuwa ne bai ci riba ba, ko ba haka ba? Ai dai yaudara ta yi, shi ya sani tsakanin shi da wani, da Allah. Kaga shi ke kasa har yanzu bai ci riba ba, dai da yana gani a zahiri ya yi ya ci riba, amma asara yayi, ya karɓi kuɗinsa kuma an bar shi da wa? Da Allah. Bugu biyu, shi ɗaya yayi an mishi biyu, kuma wanda zai iya kubcewa abu ɗaya ne, sai in ya dawo ya same ka ka yahi mashi kai da ya cuta, ya ce wani na yaudare ka, dan Allah, dan girman Allah ka yafe mu. To in kaga kuma ba kowa ke iya wannan bai, ya danna zuciyar shi ya nuna cewa abin da na yi ba daidai ba ne, wani dan Allah ka yafe ni, ba kowa ke iya wannan. Yan kasuwan mu duk in ka ce sai sun yi haka sai dai a sa su wuta. A haka za su ni ga girman kai, saboda yana jin yana da kuɗi a aljihu, ko ba haka ba? Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna, saboda yana ganin akwai wadata tare da shi, ce ba wanda ya kai kamar ni wancan kaskantaccen zan duka ma in ce ina neman wata yafiyarsa, ai wallahi da kunyar duniya gwanda ta can. Eh, yayi kamar yadda mata suke cewa, baka san mata haka suke cewa ba, mata ne yan tashi hankali suke cewa da kunyar duniya wallahi gwanda ta lahira. Ita uwa ce ta yi sakaci, ta saki ɗiyarta kamar akuya cikin unguwa, aka yi ta lalata da yarinya, sai da yarinya ta ɗauki juna biyu, kuma ta ce wallahi da kunyar duniya gwanda ta kiyama, duk inda zan shiga a fita wannan cikin sai an zubar da shi. Ta yarda ta ji kunya a ina? A lahira, amma nan dai kar ta ji shi. Kaga ita matsala biyu ta samu, ta yi asarar rashin tsoron Allahnta dan babu shi, sa'an nan Ta tozarta mutuncin kanta da kanta. Sa'an nan ga kuma kisa da ta yi na zubar da wancan mutum ɗin da har ya riga ya shiga, an tabbatar da shi. Allah ta'ala ka kiyaye mu. Yace wato li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi sallama da ya ce la tasurrul ibla walal ghanama, kar ku yadda ku ainihin taskace raƙumma ko kuma dabbobi ƙananu. Raƙuma mace sai a taskace ta, ba a jan, ba a tatsan madararta, ko kuma ƙananan dabbobi, shanu sun shiga da tumaki da awaki, sai a ƙi tatsarsu sai sun yi kwana 3, sannan sai a kawo su kasuwa. Kar a yi haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa man ibta'aha fa huwa bi khairin nadaraini, wanda duk ya sayi irin wannan dabbar da aka ma wannan salon yana da mafi alkhairin zaɓi guda biyu. Ba da an ya halabaha, bayan ya tatse madarar, bayan ya tatse ta, sai ya ga yana jiran zuwa an jima ko gobe madarar ta sake dawowa kamar yadda ya ganta. Ya ja litir 7 na madara, yanzu kuma daga ƙarshe ja na biyu sai ga ko guda ɗaya ba a samu ba. A'a, ai kaga an yaudare shi. To yanzu yana da zaɓi guda biyu: in sha amsaka, in ya ga dama ya riƙe dabbar, wa in sha, in ya ga dama, raddaha wa sa'an min tamr, ya dawo da ita wajen wanda ya siye ta da kwano guda na dabino, ya ce ga kwano dabino na madarar da na ja, ga dabba ka ba ni kuɗi na. Yawwa, madarar da na ja ga ta nan, na ranka ma abinka, ba ni kayana, ba wani abu da zaka gaya min. Dama ni saboda madarar ne na sayi raƙumar ko na sayi akuyar ko tunkiyar, to kuma abu ya bayyana ba haka yake ba, ashe yaudara ta kai, ban yadda ba. In kuma ya ga dama shikenan ya ce to ba matsala, shi ma na bar shi ga Allah, akwai dai larura har yanzu. Na biyar ya ce idza wujida bil mabi'i aibun yunqisu qimatahu wa lam yakun qad alimahu al mushtari wa radiya bihi halal musawa. Yace idan ya samu wani abu, idan mutum ya samu wani aibi wanda zai tauye kimar abin da ya siya, kuma bai san da wannan wato aibin ba a lokacin da zai saye shi, bai san da shi ba, balantana ce ya yarda da shi a lokacin da aka yi yarjejeniya, fa inna lil mushtari al khiyara fil imda'i aw al fasakhi. Wannan wanda ya sayi wannan abin yana da zaɓi: in ya ga dama ya zartar da cinikin, ya ce na haƙura, in ya ga dama kuma ya zo a warware wannan wato kasuwa. Kamar yanzu zamanin da muke na salula, ko ba haka ba? Ka sai waya a ce ma lafiya launi, sai ka je ka ga abin da kake buƙata ba za ta yi ba, sai ka dawo da ita in ba ka iya haƙuri. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce la yahillu li muslimin ba'a min akhihi bai'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. Bai halitta ga mutum musulmi wato ya sayar ma ɗan uwansa wani abin siyarwa wanda cikin wannan abin akwai wani aibi, face sai ya bayyana masa: wannan abin da zan siyar ma wallahi yana da illa kaza, in za ka iya sayan shi a haka ka saya, in ba za ka saya ba to shikenan, bari wanda ke iyawa ya zo ya sayi, amma dai abin nan yana da matsala. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama fi sahih, kuma saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da take cikin wato ainihin Sahih Muslim, Annabi ya ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya ha'ince mu, ya yaudare mu, ba ya tare da mu. Duk wanda ya ha'ince mu ta hanyar saye ko siyarwa ko wata ma'amala, to ya sani ba ya tare da mu. Ta hanyar ɓoye aibi da nuna mana abin ingantacce ne, lafiyayye ne, sai da baya muka gano abin baya da kyau, wanda ya yaudare mu a haka to baya tare da mu. Ana nufin in ka yaudari ɗaya daga cikin musulmi shine ka yaudare mu, ba wai duka sai ka haɗa mu ka yaudari wancan, a ɗaya cikin mu in ka yaudara ba ka tare da mu. Ma'ana kai ba kamalallen mutum ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Allah ka kiyaye mu. Na shidda ya ce idza ikhtalafa ba wato ba i'ani fi qadar thamani, idan masu ciniki guda biyu suka samu saɓani cikin gwargwadon wato kuɗin abin siyarwa ɗin, suka samu saɓani da juna, wato Aw fi wasafi sali, wato sali'a, ko kuma wajen siffanta shi abin siyarwa ɗin an samu saɓani, ya ce kaza na bayar, shi ya ce a ba haka ba ne, kaza kaza kaza, ko kuma wajen siffanta abin yanda ya gaya ma kai ba haka ba, da aka zo sai kaga abin ba haka ba ne. To a wannan lokacin mafita shine ya ce halafa kullum minhuma lil akhar, kowane ɗaya daga cikin su ya rantse ma ɗan uwansa. Thumma huma bil khiyar fi imda'il bai'i aw fasakhihi, sannan tsakanin su biyun kowa yana da zaɓi cikin azartar da cinikin ko kuma a buɗe shi. Ka kawo kaza ko na siyi kaza, sai na baka kuɗi, sai ka ce ba haka ba ne. To yanzu sai in ce na rantse da Allah kaza ne wannan kuɗin da na baka, kai ma sai ka ce ka rantse da Allah ba kaza ba ne. To yanzu tun da ni ake ganin ni ne ban cika ba, sai in ɗauko sauran kuɗi ne in cika. In ina so in karɓa abin, in ba ni so ko in ce shikenan ba wani matsala, shikenan, ko ba ni kuɗi na wanda ka karɓa, kai riƙe kayanka, shikenan ba matsala. Yace limaru ya saboda abin da aka rawaito daga annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce idza ikhtalafa almutabayi'ani was-sil'atu qa'imatun, idan masu cinikayya guda biyu suka samu saɓani da juna, was-sil'atu qa'imatu, kuma abin siyarwa yana nan, wala bayyanata, haka ne ko, li ahadima, kuma babu hujja ga ɗaya daga cikin su, ba shaidu, ta halafa sai su rantse, su rantse wa junansu, kai ka rantse shi ya rantse, shikenan sai a fita daga matsala. Kaga mutanen da su imani ne da su, tsoron rantsuwa suke da Allah. Mu ko yanzu kaga ai rantsuwa da Allah ga mutanen mu ba wani abu bace. Sai ya rantse da Allah so miliyan kuma ya san ƙarya yake. Ce na rantse da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaza ne, kuma wallahi ya san ƙarya yake. Mutanen mu haka suke. Ba so mutum a same shi da irin wannan. Amma mutanen da wuri ba su rantsewa da wato abin da sun san ba su da gaskiya a kai, ko wanda suke da gaskiya sai an kai tsanani suke rantsuwa a kansa. Amma mu mutanenmu na yanzu, Allah ya sauƙa, mutum ya yi jin tsoron a ce rantse da Ƙur'ani da a ce mishi rantse da Allah. Shi bai jin tsoron a ce mishi rantse da Allah, amma aka ce rantse da Ƙur'ani sai ce a'a, ba zan rantse da Ƙur'ani ba, amma duk abin da kake so zan rantse ba da shi. Kaga nan jahilci yayi katutu a nan wajen. Allah ka kiyaye. Almadatu rabi'a, wannan madda da take magana akan zaɓi ta ƙare, sai madda ta gaba ta huɗu, fi bayani anwa'in min albuyu'i mamnu'a. Ita wannan madda ta huɗu za ta yi bayani ne akan wasu nau'ikan wato cinikayya ko kasuwanci wanda shari'ar musulunci ta yi hani a kansu, nau'ikan wato kasuwa wanda shari'ar musulunci ba ta yadda a gina kasuwanci a kai ba. Malam ya ce mana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anwa'an min al-bai'i lima fiha min al-gharari المؤدي إلى أكل أموال الناس بالباطل والغش المفضي إلى إثارة الأحقاد والنزاع والخصومات بين المسلمين من ذلك. Annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana nau'ika daban-daban daga cikin kasuwanci, ko in ce cinikayya, saboda abin da ke cikinta na ruɗani, na yaudara, wanda wannan yaudara in tana kai wa zuwa ga mutum ya ci dukiyar mutane ba tare da gaskiya ba, ta hanyar ɓanna da kuma yaudara, gashu, ha'inci, wanda shi zai kai mutane zuwa ga wato yaɗuwar ƙiyayya da kuma jayayya da kuma husuma, faɗace-faɗace a tsakanin musulmai. Na daga cikin cinikan wanda annabi ya hana kamar haka. Na ɗaya, bai'u sulati qabla qabadiha, sai da abin siyarwa kafin ka karɓo shi. Abin yana kasuwa kuma a yi ciniki a nan sai a baka kuɗi, bai halitta ba a musulunci. Komai yadda kake da garanti, hannu da hannu ake ko alyadu Yadan biyadin ko hannu da hannu. Ba yadda ba abin yana can ka sayar da shi nan a baka kuɗi, ba yadda da wannan. Allahumma duk da akwai larura ta harkar kasuwa ta yau, wadda za ka siyi wani abu daga Dubai a yanzu, ko ka saye shi a China, ko ka saye shi a wani ɓangare na duniya, sai dai ka yi harkar banki da banki ko? To ai shi wannan kama akwai garanti ko? Na? Yawwa, gashi ka gan shi sarari, sannan ka ingizo kayanka. Yawwa, kuma sai ka yi ciniki ka tabbatar an kashe, sai a turo kuɗi, kai kuma sai ka turo mi kaya. Ka ga wannan ba shan kai a ciki.
Yana zuwa da kayan ba.
Eh, shi wannan yaudara ce daga ɗan kasuwar. Ai sati da ya wuce mun bayyana wannan. Mutum ka aika mai kuɗi ya turo ma abu, sai ya ɗauko wanda ba wancan ba ne. Ga asalin sai ya ɗauko eke bale ya turo ma, saboda ba abin da ya sha mai, shi ɗan duniya ne, kuɗi ne a gaban shi. A'a, ba daidai ba ne wannan. Wannan suna yin shi. Nau'i kaza kake buƙata, sai ya turo ma nau'i kaza, amma a suna sun haɗu, amma a kalite ba ɗaya ba ne. Haramun ne wannan. Yaudara ce da wasu daga cikin 'yan kasuwanmu suke yi, suna ganin su ba ruwansu, tunda ba a gaban ka ba ne ba ra'ayin gizo ma bal in ya zo baka da ikon mayar da shi, saboda in ka ce za ka mai da shi wata asara kuma za ka ƙara yi ɗoriya akan wanda kai. Don haka da ka yi biyu gwanda ka haƙura da ɗayar. Kaga a taƙaice dai ya zalunce ka. 'Yan kasuwanmu suna yin haka. Kenan ya ce la yajuzu lil muslimi an yashtariya bisil'atan, wato thumma yabi'aha qabla qabdiha mimman ishtaraha min. Bai halitta ga mutum ya siyar da kayan siyarwarsa gabanin ya karɓo su daga wajen wanda ya siya. Kai kayo oda, kai ne ɗan kasuwar, shi kuma wannan sai ya zo siya wajenka, kayan ba su riga sun zo hannunka ba kuma ka karɓi kuɗinsa. Abin baya hannu, ko kuma a ce yana can wani wuri ba da tabbas, kuma ka amshi kuɗin mutane, kana tunanin dai akwai shi, sai da ka gama karɓar kuɗinsa ya tafi, yana ganin ya sayi abu, sai daga baya a duba a gani babu shi. Ka gina ciniki ba bisa garanti ba, ba daidai ba ne wannan, bai halitta.
Malam, to ina kuma yadda mata suke suna tura image kamar su tura ko hoton kaya fuskan profile wanda in suke tana so sai ta yi kuce ta ce ga wanda.
Shi wannan yana cikin wanda bai dace. Shi ba ma ya da kayan, hotunan kayan kawai yake zuwa wani shago ya ɗauko su, kawai sai ya aza sama istacin shi, ba abin da ya sha mai kai, sai ya ce wannan farashin kaza ne, wannan ma farashin shi kaza ne. In ya so yanzu kai sai ka gani ka ce kana so, sai a kashe ciniki da kai da shi, ka turo mai kuɗi sannan ya je ya sayi abin ya tura ma. Wannan azzalimi ne, ɓarawo ne, mai haka mugu ne.
Wanda ke ta ba da rabi shi ko shi kawo shi sannan daga baya in an kawo ka gani sai a yi kamata.
To wannan an yi shi kamar yarjejeniya, an yi shi yarjejeniya. Duk da haka kuma sai ya maka sauƙi fiye da kuɗin shi yasa abin ya siyo. A yi yarjejeniya, turo rabin kuɗi, in na siyo na kawo sai ka cika saura. To yanzu in ya zo, in ana sai da abin jaka 10, to sai ya siyar ma shi jaka 9 ko 8, saboda da rabin kuɗin gari aka siyo abin, tunda ya kasa ya taimaka ma ya ara ma ya sawo, in ya zo ka bashi kuɗin shi. Ai kaga shi ne abin da hadisin wato Nu'man bin Bashir yayi magana akai, ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halak da haram bayyana suke, wa bainahuma umurun mushtabihatun, tsakanin su akwai wasu lamura masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba san su ba, akwai kaɗan kenan waɗanda sun san waɗannan ababa. To amma sai aka ce bi fa man ittaqa shubuhati, duk wanda ya ji tsoron shubha, abin da yayi kama da halaka yayi kama da ni da haram, faqad istabara li dinihi wa irdihi, ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Amma wanda ya ki kiyaye wannan, ya lalata addininsa kuma ya lalata mutuncinsa. In kai Ustaz ne, za a dinga kallon ka a ce ustazin banza, aikin banza, aikin wuri, muna ganin shi da gemi, muna ganin shi da gemi kamar mutumin ƙwarai, ashe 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 kayan banza. Kaga ustazin yayi mu'amala wace iri, Mara kyau. A nan kaga wanda ya ce muna ganin shi da gemi, ba nan ba gemi yake suka ba, Ustaz yake yi. Yawa, dan kakkace a gemi yake taɓa ba, wanga shi ba kadiyar gemi ba ce, kadiyar kai ka ɓata mishi rai. A to dan kawai ne ya ce ya zagi gemu, a to ya yi ridda, a mai gemun ya zaga. Allah ta'ala ka kyauta. Ka san wani yana iya ma hukunci daga can ya ce wancan baya da imani tunda ya soki gemu, gemu an hana ka soke shi ko ka ci mutunci shi. Ya ce ni liƙaulihi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, idza ishtaraita shay'an fala tabi'hu hatta taqbidahu. Idan ka sayi wani abu, kar ka yadda ka sayar da shi sai ka amso shi da hannunka ka riƙe, gashi a hannunka sannan ka sayar da shi. Wata ruwaya ta ce sai ka auna shi ka san matsayinsa sannan ka sayar da shi. Kamar yanzu sai a ce ka sayi, kai ɗan kasuwa ne, sai aka kawo wata sarƙa ta zinariya, wato kuma wajen ƙira ta an haɗa da diamond da azurfa guda uku aka haɗa aka launa aka yi ta, kai kuma kawai sai ka sayi ta a matsayin sarƙar zinariya kaɗai. To kaga yanzu sai ka tsaya kai kayan wajen saida, sai ka tsaya ka tantance, ka yi makomai filla filla. Da shi ma wancan in son samu ne, in ya zo kai ka gane shi bai gane ba, to kai masa bayani, saboda la yu'minu ahadukum. Yau kai wannan sarƙar taka yanda kake tunanin ka sayar da ita ta linka goman wannan kuɗin, saboda zinariya ce da diyaman da azurfa a ciki, in an yi filla filla da ita za ta kai kaza. Ka taimaki ɗan uwanka kenan, ba haka ba ne? To amma sai ka ci ƙumus ka ce ta faɗi ga sassa, wallahi wani ɗanyi ya shigo kasuwa. To Allah ka ba mu dace. Yace wa qawlihi, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, man ibta'a ta'aman fala yabi'hu hatta yastawfiyahu. Duk wanda ya sayi abinci kar ya sayar da shi har sai ya auna shi ya tabbatar da ga adadin yadda yake. Qala bin Abbas, dan Abbas ya ce, wala ahsabu kulli shay'in illa mithlahu, bana auna wani abu sai dai misalinsa. Kenan ba wani abu da zan wato me yake da suna sayar da shi sai na san menene matsayinsa tukunna. Na biyu ya ce bai'ul muslimi alal muslim, cinikin mutum musulmi akan cinikin dan uwansa musulmi. La yajuzu lil muslim, bai halitta ga mutum musulmi an yashtari akhahu al muslima bida'atan bi khamsatin mathalan. Kar wato mutum musulmi bai halitta gare shi bai saida ma dan uwansa abin siyarwa, wato misali a ce wato ainihin jika 5 misali. Fa yaqulu lahu, sai ya ce da shi, ruddaha ila sahibiha wa ana wato abi'uha laka bi arba'atin. Yace wannan abin me yadda ita wajen wanda ya siye da ta asali, ni zan siyo maka ita jika 4. Amma shi nawa ya saida mai? 5. Sai ya ce yanzu me yadda ita wajen asalin mai abin, ni kuma zan siyo ma ita jika 4. Kenan kaga ya yaudare shi. Abin da yake gani shi dolo ne, shi ne ɗan birni, shi ya waye, yanzu ya yaudare shi jika guda. Kuma yanzu sai ya ce ya je ya yi rigima da wancan, in ya so in ya karɓo kuɗinsa sai ya ba shi jikar shi, ya karɓo mishi jika 4. Yanzu wa ya samu? Shi ya samu jika a tsakiya tamfarari. Wai kun gane? Ya amsa jika 5 ya siyar masa, ya ba shi abin, sai kuma ya ce ya kai mu wancan asalin mai abin, ya karɓo jika 5 a wajen wancan, sai ya zo ya ba shi jika 5 ɗin, har yau dai ya siyo mishi shi jika nawa? 4. Shi ya samu nawa? Jika guda a tsakiyarsu. Wannan ne ɗan wahala ɗan dako, kuma da kuɗin shi aka yi komai. Ban san kun gane ba ko ba.
Kamar mu abin da ke zo mu a cikin ƙwaƙwalwa kamar ni kuma Ce muna sayar da kaya 2,000, sai na ga wani ya sayo kaya, ni ma ina da irin kaya. Sai in ce mishi mai dani ko zan sayar da
Eh, shi ma dai bai dace ba.
Eh, shi kamar abin zai zuwa da ƙwaƙwalwa.
Yawwa, to wannan duk shi ba ɗin da yana cikin yaudara, ba daidai ba ne. Yau shi ba ka so ya ƙaru wancan, kai kaɗai kake so kawai kere ka kera mutane. Kaji har an siyo daga can shagon sai ce kai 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 kai, mayar da shi can, karɓo jaka 5 ɗinka, ni zan sayar maka shi ne jaka 4. Wannan ma ya daidai da wagga magana. Allah ka kiyaye. To duk mutane suna yin irin wa'annan abubuwan wanda ba daidai ba ne. Ya ce wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, wannan ko saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, kasashen ku yayi ciniki akan cinikin sashi, ba a yadda da wannan ba. Na uku, bai'un najishi, cinikin najash, wato kore ake ce da shi, cinikin ingiza mai kan turuwa na ka ruɗa mutum, wata dabara ce suke. Nan malam ya sa lamba nawa? Lamba 4 a wajen, sai ce annajishu lugatan, in an ce najashu a yaren Larabci, ya ce tamfiru saidi min makanihi li yusada, koro dabbar farauta daga inda take dan a farauce ta. Ga inda aka mata tarkon inda ake so a riƙe ta can, sai a taso ta daga can, in ta rugo sai ta kai kanta can a riƙe ta tsaf. Shi ne ake ce ma annajasu a yaren Larabci. Ya ce amma wa fi shar'i, in amma a cikin shari'a, az-ziyadatu fi sil'a biduni qasdi shira'iha, shine mutum ya ƙara ma abin siyarwa kuɗi ba tare da nufin zai siyi abin ba. Wa inna ma li yuqi'a wato as-sawwamu alaiha fayashtaruha, ba dan komi ba dan ya zurma masu tayawa, masu taya wannan abin ko dillallai akai dan su siye ta da tsada, wanda ba daidai ba ne. Shi kuma wannan 'yan kasuwa yadda suke yi, mutum sai ya shirya da shi da wasu yaran shagon shi, yaran shi ne da ka taho aka ga sayan abin za ka yi, kana ɗauka kana cewa wannan nawa ne, sai a ce da kai wannan abin jika 40 yake, sai ka ce jika 40, sai ya ce ƙwarai da gaske, haba bai yiwuwa a sayar min shi jika 30 ba biyu, kaga ka sauko ƙasa ko? To yaron shagon kawai sai ya zo ya ɗauki koma nafsin irin abin daidai wa daida, sai ce nawa, ka ce bai jika 40, sai kawai sai ce jika 40 ba biyu. Ya san kai ga abin da ka taya 30 ba nawa biyu, shi kuma yanzu ya sayi 40 babu nawa biyu, an zurma ka. Kawai in aka yi haka aka yi haka, a ce mai albarka, to jika 40 sai mun ba ɗaya, ya ce albarka, 40 ya ce albarka, sai ya ajiye sai ya tafiyarsa. Yanzu shi wanga na tsaye ya koma cinikin 30 ba biyu wancan, ai ka ga ba yarda ko? Ya san an wuce shi yanzu, in dai yana son abin dole sai shi 40 da ɗoriya ko kuma ya haƙura, ɗayan biyu za a yi. Yanzu kaga an ingiza shi, an cuce shi. To shi ne ake ce ma najashu. Mutane suna yin wannan a kasuwa wanda bai halitta ba. Kenan la yajuzu lil muslimi an yu'tiya wato fi silati shay'an, wato bai halitta ga musulmi ya ba da wani abu cikin ciniki, cikin abin siyarwa, wa huwa la yuridu shira'aha, shi kuma bai son sayan wannan abin, amma ya ba da wani abu na ciniki na farashi. Wa inna ma min ajali an wato yaqtadiya bihi suwam, kadai ya haka ne dan masu ciniki, masu taya abin su yi koyi da shi. Fayugharrira bil mushtari, sai ya rudar da ya ruda wanda ya sayi abin, ya ingiza shi ciki. Ba a yadda da wannan ba. Kama la yajuzu, kamar yadda bai halitta ba, an ya ƙula liman yuridu shira'aha, ya ce ma wanda yana son sayan abin, inna ma mushtaratun bi kaza wa kaza kadiban, ya ce wannan abin da kake gani salulan nan, wallahi tallahi ko ni a kasuwa abin da na siyo ta jika 65 take, da ƙarya, kuma nan ba ta kai ma jika 40 wajen shi ba. To ko haka nan yinda ka faɗi haka ka siyo ta, wa ya sa ka rantsuwa? Ga gaskiya ga rantsuwa, ka zama mutumin banza ne.
Ga gaskiya kuma ka rantse, me dalili, me ya kawo rantsuwa? Ka yi saurin saida, amma kuma shi ma baka da albarka cikin kasuwancinka. An gane ko? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rantsuwa cikin ciniki tana sa a yi saurin sayar da kaya, sai dai kuma babu ba albarka cikin wannan kasuwar. Ba daidai ba ne ka rantsi ko da kana da gaskiya. Ba dan komi bai ce li yugharrida bil mushtari, dan ya ruda wanda zai siyi kayan. Wa sawa'un, duk ɗaya ne, tawafa'a ma'a sahibiha, yayi wato daidai da mai ita, aula ko kuma ba haka ba. Wanda wannan ɓangaren masu sayar da dabbobi ake yin irin wannan mafi yawa. Kawai wani mutum daga can mugu sai ya zo ya siyi dabban mutum ya tsula mata kuɗi, kawai je ya zaman shi can. Kai kuma da ka kawo ta tun da safe ya zo ya taya ta, wannan dabban bata wuce jika 30 ba, sai ya sayi ta jika 40, ya taya ta 40 don kai ya baka wahala, kuma ya koma can yana zaman shi cikin rumfa cikin inuwa. Kai kana nan ka yi tsaye kana ta jiran wanda zai taya dabba ka ta kai nawa, jika 40 ɗin da wancan ya taya. Shi kuma mugu ne da gangan ya ingiza ka danka wahala a rana. Mutane suna yi haka, bai kamata ba. Mutane suna yi haka ɓangaren masu sayar da dabbobi ko abin da ya kama da haka. An gane ko? Ya ce li qawli Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda magana Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, da ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anin najshi, Annabi sallallahu alaihi sallama ya hana wato cinikin najasu. Wa qawli sallallahu sallama, da faɗin Annabi da ya ce wala tanajashu, kar ku yi cinikin najasu, irin wannan wanda za a ƙara ma abu kuɗi wato dan a yaudari mai saye ko kuma a zurma shi a wahalar da shi ko abin da ya kama da haka. Yana da kyau mutane musulmi su kiyaye wannan. Kaje ni to, alhamdulillahi, Allah ya albarkaci rayuwarmu. Mun ɗan karanta wasu ababe kaɗan a cikin wannan littafi mai albarka. Mai kiran sallah ya tasu yi birki a karatun namu na yau, sai kuma Allah ya kai mu karo na gaba, sai mu tashi inda muka tsaya da izinin Allah. Kenan idan akwai mai tambaya, la'alla ko guda ɗaya ko biyu in lokaci zai yi, sai mu ji yadda za. Alaikum salam wa rahmatullah. Menene cinikin? Bai'u dina. Bai'u ina, a cinikin riba ne, riba ne, nau'i ne na riba. Za mu karanta shi cikin wanga, cikin jerin wayan ga ka wato bayaninnikan da muke akwai shi. Wani nau'i ne na riba wanda mutane suke yi. Wa alaikum salam.
Wala akwai wata dabara da 'yan kasuwa suke haka. Kamar yanzu misali ni ina sayar da wasu kaya haka, sai in siyo na miliyan 1 misali. To idan akwai wani wanda kasuwancin mu iri ɗaya ne ni da shi. Yanzu ni na siyo na miliyan 1 na sa kamar ya tsada haka don in ci riba. To shi kuma sai ya siyo na miliyan 10 sai ya rage farashi. Yanzu ko dai in dawo yadda shi ya ɗora ko kuma ni in yi asara.
Wannan baya da laifin komi. Kai ma ka yi sauƙi shine shari'a. Kuna ji? Shi yana da 'yan miliyan guda tashi, sai je ya siyo kaya na miliyan guda, su ne jarinsa. Sai zo sai ɗan ɗora riba da ɗan sa da kaɗan. Sai wani shi kuma yana da jari da yawa, sai ya kwaso na miliyan 20, sai zo sai ya rage mai kuɗi don shi ya yi asara. To mai hukunci haka? Babu laifin komai mana. Ai kamar wani mai fiya wata ne a nan garin da ake ce mishi mai goro, wani mai fiya wata katuwa. Wannan ai muna son irinsa a garin nan. Wallahi ko fiya wata ɗirkekiya wadda in ka sha ɗaya shi ke nan, wata sai ka sha biyu, kaga shi in ka sha guda ta ishe ka. Ba ta yi yawa ba, ba ta yi kaɗan ba, amma wata ta yi kaɗan, in ka sha guda ba ta ishe ka. To in akwai irin waɗannan, ba yana yin madara ba irin wannan tashi ma, ai kaga tafi ne yake da suna waccan, tafi sifarle, ai tashi tafi ta daɗi kuma tafi ta yawa. Ai kaga irin shi ake so wannan, Allah ƙara irin su. Irin wayannan ana buƙatar su wallahi. Kowane ɓangare na saye da sayarwa ana buƙatar irin wayannan, wayanda za su sauke ma abu sauƙi don talakawa su samu sauƙi. Wannan alheri ne mana.
Shi wancan ya ta haƙuri, abinda Allah ya bashi ya samu. In kuma zai yi irin wanda ya zama ɗan bala'i, kasa akwai 'yan kasuwa 'yan bala'i wayanda in sun siyo abu sai ya ƙare ko ina sai wajen su, su kawai suna nan kan ka'idar su, ko saye ko bari. Shi ɗan bala'i ne, in an kayi shiga 1000 ba zai rage ma ko sisi ba. Kuma yadda fiye da wancan, yadda wancan yake sayarwa haka shi yake sayarwa, yana nan ba ya taɓa ja baya. Ɗaya haka nan mutum zai zama zai daɗe bai samun ciniki, amma radda cinikin ya zo kuma zai samu riba, sai dai ba wani cikakkiyar albarka gaskiya, ya saboda ba sauƙi.
Malamai, kamar ake ce mutane ɗan kasuwan da kuma in suka saya sai da suna cewa awa sun ɗauke ne sai da ko kowa ne sun ce wallahi sun ɗauke ne sai da mata.
A wannan nau'in yaudara ne. Wane malam wallahi dan kana kai ne na sayar ma haka, kuma ƙarya yake. In wani ya zo zai sayar masa ƙasa da haka. Akwai wanga ga 'yan kasuwa. Ya ma cuce ka tukunna lokacin da yake gaya ma haka. Yi wanda bai sani ba bai sai da shi da kuɗin da ya sayar ma, kuma ya ɗora ma, ya ɗora ma, amma da haka sai ce wallahi dan kana kai ne. Kai kuma kana ganin kusancinka da shi da amana ka, alhali ya riga ya bigi hancinka, kuma ya ce saboda kai ne. Wallahi yaudara ne. Yau abin kasuwa ne, kuɗi ya sa ya saya, ba kyauta ka bashi ba. Yauwa, in kyauta ka bashi dama kyauta ne. Kace ni alaikum salam.
Lokaci ya yi.
Malam, ya ne wanda yana da boutique sai yana bin kayan da yake da cikin
Mene ya ce?
Kamar yana da shago kuma yana ɗaukar hoto portable yana sa statut kayan shi.
Bai matsala, bai da matsala. Ai nashi bai da matsala wannan.
Na'am. Kenan.
Abin da yake hannunsa ne bai da matsala. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika.